A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To muna cikin abin da ya shafi as-sujud ala al-dawr rabi a miki ko? To jiya mun yada zango inda hadisi dama mun dan hada da shi na shida kenan, inda aka ce mana qala al-Humairi, ya ce katabtu fil ila al-faqihi as'aluhu hal yajuzu. Humairi yake cewa na rubuta wasiƙa zuwa malam wani fiqihu, nace masa ya halasta an yusabbiha ar-rajulu, mutum yayi tasbihi bi tsinil kabari, da taban kabari. Wannan kabarin ma'arifa ne wanda kowa zai za a mana bayanin sa. Wal fihi min fadlin, ka sujuda ma da taban wannan kabarin yana da falala. Fa ajaba, sai ya amsa masa. Ka gani ko? Wa qara'tu at-tawfiq, ya ce sai kuma na karanta tawqi'i wa minhu nuska, a ciki akwai wani wata nuska da aka kawo cewa tusabbih bihi, kayi tasbihi da wannan taban. Fama fi shay'in min sabihi afdalu minhu, ba wani abu wanda za a yi tasbihi da shi ma wanda ya fi shi a doron duniyan nan. Taban wani kabari ne wannan? Ku bi mu, in ji mai littafi. Wazahiru innal murada min alqabari qabr al-Husayn salamullahi alaihi. Gashi na faɗa, ya ce a zahiri abin da ake nufi da wannan kabari, kabarin Imam Hussein. Duk duniya ba abin da za ka yi sujuda akai afdal min sujuda akan turbatul Husayn salamullahi alaihi. In ji wa? In ji manzon Allah. In Imam ya faɗi magana, annabi Muhammad ya faɗa, kuma mun ga inda mala'ika Jibril ya rinka kawo manzon Allah ai da umarnin Allah, ga ƙasar da nake so ka rinka sujuda akai, kuma da ita yake. Ka gani ko? Wal alif wal lam, alif da lami lil ahad, lami alif da lami ne na ahadiyya, masu Arabiya sun san me ake nufi da ake cewa. Likauni zalika ma'hudan, domin hakan alƙawararre ne a dunkule yake, abin nan confirmation ne daga Allah. Ka gani ko? Mashhuran kuma a fili inda Ahlul Bait alaihi assalam, a wajen iyalan gidan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su, wa shi'atihim, da mabiyansu. Ma'ana alƙawarin Allah ne mutum ya sujuda, kaga inda wilaya kenan. Me yasa wancan da manzon Allah yake raba kayan maulidi kowa yake zubawa? Wa aka ce yana zubawa? To kai ma alƙawarin Allah ne, dan kada wani ya ji bai da alaka da wilaya da mazhabin Ahlul Baiti. To bilhassal ma kan na ce sallar ba ta karɓuwa ko? Amma Imam Shafi'i ya kore ko kafakun azim ya Ahlul Baiti Muhammad, ko kai ce kafakun min azimin sha'ani annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. To kaga dada in muka ce ma mutum bai da sallah, dada ta zauna daram. Sai hadisi na bakwai, Muhammad bin Abdullah bin Ja'far al-Humairi an sahibi zamani salamullahi alaihi. Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Wannan Humairi shi kuma kaji daga Abdullahi dan Ja'far al-Humairi, shi kuma an sahibi zamani, daga sahibin zamani salamullahi alaihi. Me ya ce? Innahu kataba ilaihi yas'aluhu, yayi rubutu yana tambayar sahibin zamani Anas sajadata ala lauhin min tinil qabari, yana ma tambaya akan sujuda akan lauh, ma'ana abin da aka yi shi mai fokona, ko aka yi abin da in aka yi ai ana rubutu a cikin turba, to lauh kenan. To allo, amma turba ita ce ake magana. Sujuda akan allo wanda ya zamo na taɓan kabari, a taɓan kabari. A gani ko? Hal fihi fadlun, ya ce da Imam Mahdi akwai falala? Fa ajaba alaihi salam, sai ya amsa masa ya ce juzu zalika wa fihi fadlun, haka ya halarta. Ka gani ko? Kuma akwai falala. Ga lamba nan ta biyu, waccan ta ɗaya shi ma dai duk wasa'il ne da yake duk gashi nan, reference ɗin duk iri ɗaya ne kusantin da jiya da muka dinka karantowa, yanzu ma ba sai mun maimaita ba. Sai ya ce kuma abin nan wala garwa, babu kokonto, ba garwa ta Duwala ba ko ana ja garwa ya sunan garin jama'a Sudan ne ko suna da a kamar ko, to ba garwa ta gama, a wannan garwa ta larabci ce. Ba kokonto ko ba matsala an yaji Allah subhanahu alfadala, dan Allah ya sanya, ko ba abun mamaki ba ne, dan Allah ya sanya ita wannan garwa Ya danganta wani sentence ne ta zo gabanta. Sai ka fassara ta da wannan. Ka gani ko? Yake cewa Allah ya sanya falala fis sujudi ala turbati sayyidi shuhada. Ba wani abun mamaki ba ne, ai ba matsala ba ne, ba abun damuwa ba ne, kar ka damu. Duk da ita ce wannan garwa din, garba ai abun nan, kar ka damu dan Allah ya sa falala akan sujuda abin da ya shafi turba ta sayyidu shuhada alaihi salam. Wa huwa sayyidu shabab ahlil janna. Ka tuna fa, wa huwa sayyidu shababi ahlil janna, shine fa shugaban matasan aljanna. Wa qurratu ainir rasul, shine fa sanyin ido na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko? A wa muhajjatu Fatimatul Batul, shine fa gunduguriya zuciya sai da Zahra salamun lahi. Gunduguriya ba ko wannan abin da yake amsa sunan zuciya ba, to shine wannan naman zuciyar sai da Zahra salamun lahi alaiha. Kai, wani Umayya sun yi ta'addanci. Yadda manzon Allah ya kira ta naman zuciyarsa, ita kuma Hassan da Hussein su ne naman zuciyarta. Shikenan. Sai yake ce mana alaiha salam, amince Allah ya tabbata a gare ta. Wa ibn amirul mu'minin aidan, shine faɗan amirul mu'minin, sarki mu'minin alaihi salam. Ahad ashabul kisai, katina yana faɗa daga cikin ahlul kisai. Wa huwa akhu wa huwa wa akuhu al muradu min al abna, da shi da nan uwansa su fa Allah yake nufi da abna. Haka ko? Faman hajjaka fihi min ba'da ma ja'aka min al ilmi faqul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To shine fa ɗaya daga cikin abna'an da Allah ya kira a Qur'ani. Da mamaki dan Allah ya sa falala a taban kabarinsa fil kitabil karim. Wannan aya ta zo a cikin littafi mai girma, fi qissatil mubahala, a cikin qissatul mubahala. Wa huwa shariku abihi wa ummihi fi surati hal ata ala al insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shine shariki na mahaifinsa da mahaifiyarsa da ɗan uwansa a cikin suratul insan. Duk wannan abin da aka faɗa a kansa Allah ya faɗa, wanda saboda ƙiman mahaifiyarsa duk wata ni'ima ta aljanna an ambace ta a cikin suratul insani, amma babu hurul ini, ba sunan hurul ini a ciki. Dan me? To ai kokuwa ga ta nan akan tana maki hurul ini ake zuga da mijinta da yayanta, ba sunan hurul ini a cikin halata alal insani. Kilo ne ce ƙaryar banza, bari in je in duba. Je ka duba ka gani, in ka samu ka zo ka kawo mun baka dan tukuici. Ka gani ko? To shine. To saboda haka a wannan shine muke magana akan falala ta kabarinsa ko fi surata ta alal insani. Kuma wa ihda sufunin najati, yana ɗaya daga cikin jirgin tsira wanda aka ce marraki baha naja wa man takallafa anha gariga. Ka gani ko? Lil ummati, ga al'umma. Kuma wa ahadul a'immatul kiramil hudati, kuma yana ɗaya daga cikin imamai masu girma kuma na shari'a. Wa ahadul khulafa al-ithna ashar, kuma ɗaya daga cikin halifofi na manzon Allah ithna ashar. Wa huwa misbahul huda, shine fitila na shari'a. Ka gani ko? Wasafinatun najati, shine jirgin tsira. To me abin ma me garwa a nan? Ai yadda ya ce la garwa ɗin nan, to wannan garwa din ta ƙunshi komai, ba mamaki, ba abin jin haushi, ba abin bakin ciki ba ne, ba abin damuwa ba ne, ba duk inda ka dama ka fassara wancan garwa din. Wala takfa ala man lahu adana hazzun, kuma bai buya ba ga wanda yake da ko da mafi yake mafi ƙarancin ilimi min alhadisi, daga cikin hadisai. In dai hadisai daga annabi ne, ko ya ka zama ƙaramin kolo na karatu akan hadisin manzon Allah wa tarih ko tarihi na annabi Muhammad na gaskiya, to bu falalarsa, fadailuhu, falalolin Husaini salamullahi alaihi bata buya ba a gare ka. Sai dai in ba hadisan annabi ka karanta ba, sai dai in hadisai ka karanta. Yau an hadisai ne ka karanta, to zaka daɗe baka karo da batun falala ta Imam Hussein da ɗan uwansa da mahaifiyarsa da babansa da kakansa ba. Al-ma'thur anir rasul, wanda aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa. Fi a'immat Ahlul Bait, wanda suke magana akan al'amarin imaman Ahlul Baiti alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata a gare. Ajma wa fihi Khassa ajma a dunkule, wa fihi kuma kasatin, kuma sannan shi Imam Hussein yana da wata khususiya ta daban a dunkule, yana daga cikin su. Kuma sannan shi Imam Hussein wa fihi khassatun, fa ayyi mani'in min tashrifillahi ta'ala wa takrimihi iyahu. Uban waye bani in ce haka, ka to ka ce na yi zagi. Fa ayyi mani'in, waye zai hana? In ji mai littafi. Amma mutum ce uban waye zai hana, to ai yayi shi ma ko in muka ce, amma ba na ce mai littafi ko in ce Allah ne ya ce uban waye ba, a'a, ni ne na ce waye isa ya hana Allah min tashrifillah, ya hana Allah ɗaukaka wa takarimihi da girmamawa sa iyahu gare shi hiwa Husaini salamullahi alaihi. Ka gani ko? Bi tafdil sujud ala turbatihi, kan ya fifita sujuda akan turbarsa. Saboda menene ya jawo haka? Yanzu ma nasiru ala turbatul Husaini, yanzu ma akan turba Imam Husaini muke ko? Me turba da Hausa? Yawwa, ka malam Sani ka burge ni, Allah ƙara ma lafiya ido, alfarma annabi da iyalan gidan sa ka. Turba a Hausa ke, a Hausa hanya, ka gani ko? Yawwa, turba. To kuma sai gashi kaga wannan kuma Allah ya kawo ko? To qala al-allama Kashiful Gidai, Allama Kashiful Gidai yana rahimahullah, Allah ya masa rama ko rahmatullahi alaihi, fi kitabi, a littafin sa ya faɗa ya ce al-ardu ko wa turbatul husainiya, da ƙasa da turbar Imam Husaini salamullahi alaihi, fi bayani sunansa, sunan littafin nasa misali al-ardu wa turbatul husainiya, ƙasa da turba husainiya, mi an bambanci, fi bayani hikimati wujubi sujudi alal ardi, a cikin bayanin hikimar da ta sa aka wajabta mana sujuda akan ƙasa, wa istihbab sujudi ala turbati sharifa, da kuma mustahabbantar da san a yi sujuda akan turba madaukakiya, ma'ana ta Imamul Husaini salamullahi alaihi. Mu ci gaba? Ya isa? Ta shikenan. Saboda kan yi mata wani ya ce Allah ya saka na yawa. An to shi kenan. Humairi ya ce mana ya rubuta wasiƙa zuwa da wani malami na fiƙihu, yana tambayar sa hal ya juzu an yi sabbihar rajulu, ya halatta mutum ya yi sujuda bi ɗinin kabari, da taɓan kabari, wa hal fihi min fadlin, ya ce ko akwai wani falala a ciki? Fa ajaba, ya ba shi amsa. Wa qara'atu, ya ce sannan ma sai na karanta tauqi'i wa minhu nuska, shi ma littafi ne mai suna tauqi, abin da ya shafi, ya ce a ciki akwai wani shafi na ga an kawo an ce tusabbih bihi, ku yi tasbihi da shi me tinil qabr ɗin nan, ka gani ko? Fi shay'in a fama fi shay'in minan abin nan sabi min sabi, babu wani abu wanda daga cikin abin sujuda a kai afdal minhu, sama da shi. Wa zahiru, a zahiri, innal murada, abin da ake nufi min alqabri, da wancan kabari da aka faɗa ba a kawo bayani ba, ce kabarin Hussein alaihi salam, kabarin Imam Hussein ne. In dai kaji duk duniya an ce kabari kabari, to na Imam Hussein in aka shiru, ka gani ko? To shine aka ce wal alifu wal lam lil ahadi, da alif da lami ahadiyya ne, li kauni zalika ma'hudan mashahuran, domin hakan mahudan abu ne wanda yake alƙawarance kuma a bayyane inda Ahlul Baiti, a wajen iyalan annabi alaihi wasalamu, wa shi'atihim, da kuma yan shi'asu. Muhammad bin Abdullahi bin Ja'far al-Humairi, ay Humairi, an sahibi zamani salamullahi alai, ya karbo daga ya Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, innahu kataba ilaihi yas'alhu, ya rubuta yana tambayarsa ana sajadati ala lauhil min tinil qabri, sujuda akan allo na kabari, amma na Imam Husaini, ba fa allo wanda ake makalawa a sa sunan mutum ba, Alhaji wani, a'a, ba shi ba ake taɗi. Ma'ana lauhi, abin da aka kwaba ƙasa aka yi, wanda duk abin da aka yi shi zai ɗauki rubutu, shi ake nufi da lauh. Hal fihi fadlun, a ciki akwai falala? Fa ajaba alaihi salam, sai amsa ce juzu, ya halarta sosai ma kuwa hakan. Wa fihi kuma alfadl, a ciki kuma akwai falala. Wala garwa, kuma ba abun mamaki ba ne ko bakin ciki ko damuwa, an yaji Allah subhanahu alfadla fi sujudi ala turbati sayyidi shuhada. Ba abun mamaki ba ne ko damuwa ko dan Allah ya sa falala a cikin sujuda akan ƙasar kabarin Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa huwa sayyidu shabab ahli janna, ka tuna fa shine fa sai shugaban matasa aljanna. Wa qurrata ainin rasul, shine fa sanyin ido na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa muhjatu Fatima, shine gunduguriyar naman zuciyar Sayyida Zahra Albatul alaiha salam. Wa ibn amirul mu'minin, shine fadan amirul mu'minin Ali dan Abi Talib. Ahad ashabul kisai, shine fa ɗaya daga cikin ashabul kisai. Wa huwa wa akhuhu, shi da dan uwansa su ne almuradu min al abna abna ina abin nan, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadaw abana'ana. To su ne fa wannan abana'ana din shine ɗaya daga ciki fil kitabil karim, a cikin littafi mai girma, fi qissatil mubahala, a cikin qissatul mubahala. Wa huwa shariku abi, kuma shine abokin tarayya na babansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa, fi suratu hal ata alal insan, a cikin suratu hal ata alal insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura ɗin nan dai qadiyar da ta faru to da shi a ciki. Wa ihda sufun najati, kuma yana daga cikin ɗaya daga jiragen tsira lil ummati, ga al'umma. Wa ahadul a'imma, kuma ɗaya daga cikin a'imma alkiram masu girma alhudat na shari'a. Wa ahadul khulafa ul 12, kuma yana ɗaya daga cikin halifofi 12. Wa huwa misbahul huda, shine fitila ta shari'a. Wa safinatun naja, shine fa jirgin tsira. To akwai mamaki dan an ce sujuda akan taban kabarin sa akwai matsala, mutum yana kumbura ko je ka ɗebo nawan da ka gana ma. Yanzu akwai gunda ma ka ɗebi, yanzu akwai gunda ma zai ɗebi mutum ya ɗebi ƙasa ya ce ba kabari ba ne. Gurare nawa ne makabarta ce amma da ita ya gidaje da masallatai ga tana rututu, haka ne ko? To daɗa wannan kenan. Wala takfa kuma ala man lahu adana hazzin, kuma bai buyo ba ga wanda yake ko da komai ƙarancin hazzin mutum min hadisi, na ilimin hadisi, in dai na annabi ne na gaske, wa tarihi, ko ƙaramin hazzi na tarihi, in dai tarihin nan na wannan addini ne da annabi Muhammad ya zo da shi. Fadailihi ai wala tukhfa fadailihi, falalolin Imam Hussein bata buya ba ga idan mutum in dai da gaske hadisai na annabi ya karanta ko mun kankanta su ko tarihi. Al-ma'thuratu anir rasul, wanda aka rawaito daga annabi kai tsaye magana Imam Hussein ta fito sallallahu alaihi wasallam, ila amincin Allah ya tabbata gare shi da iyalan tsarkaka, fi a'immati Ahlul Bait, wanda ya magana akan iyalan annabi alaihi assalam ajma a dunkule. Wa fihi khasatun, kuma Imam Hussein yana ta tasa khususiyya. Fa ayyi mani'in min tashrifillahi ta'ala lahu wa takrimihi iyyahu bi tafdili sujud ala turbati, wane ne ya isa hana Allah ya fifita falala akan bambancin sujuda a taban kabarinsa ta fi sujuda akan komai kai? In ka ce saboda me, haka Allah ya ga dama. A gani ko? In ka ce har kabarin annabi, me ya bambancin kabarin annabi da na Imam Husaini? Husaini minni wa ana minhu, to ala halau ba rigima. To wannan ne. To sai ke ce mana abin da ya shafi qala al-allama Kashif al-Ghita'i, allama Kashif al-Ghita'i rahimahullah rahmatullahi alai, fi kitabi, a littafin sa mai suna al-Ardu wa Turbatul Husainiyya, ƙasa da turba Husainiyya, fi bayani hikimati wujubi sujud ala al-ard, a cikin bayanin hikiman Allah, falsafa da Allah ya sa ya ce ya wajabta a rinka sujuda akan ƙasa. To ya kawo batun falsafa da hikimomi wa istihbab sujudi, da kuma mustahabantar da san ai sujuda akan turbatu sharifa, akan turba madaukakiya, ma'ana ta kabarin Imamu Hussein salamullahi alai. Ko ba komai, jiya hadisi ya nuna mana sujuda ɗaya in ka ɗora akan turba, to hasken ka zai bulla tun daga sama ta ɗayan nan, ai ƙasa ta ɗaya har ƙasa ta bakwai hasken ka ya je. Kuma haske da ya amsa sunan haske, ka gani ko? Sannan kuma ƙasa tana sikanin ɗin ƙwaƙwalwa ta muwaluna, duk wata damuwa ka za a yaye maka ita. In ka gama sallah mai sunan sallah ka tashi, za ka ji ka samu wata nutsuwa a ranka, ka gani ko? Sannan kuma har alaƙa kuke haɗawa da ƙasa, in ka shiga ta ce ka san na sani, kai ma ka ce ki san na sani, ba matsala kai da ƙasa. Ƙasa ba ta cin naman muwaluna li Ahlul Bait alaihi assalam. To jama'a, me muka rasa? Eh, me muka rasa? Mu fa ƴan gata ne, ka gani ko? To saboda haka wannan shine daɗa alal misali. To kuma kaga ba ca muke cewa wanda bai ba kahiri ne, a'a, rashin sani ne. Ƙila wani da ya sani kuma ya yarda da wanda ya kawo masa ruwayar, ƙila ya fi mu riko da abun. To daɗa nan za mu yi da zango insha Allah, sai Allah ya kai mu sati na sama. Da fatan Allah ta'ala ya ƙara mana marasa lafiyar mu, Allah ya ƙara masu lafiya na imani da abin da ya shafi jiki, kuma masu lafiya Allah ta'ala ya girmama ta ya ba da kariya a kai.
Ya taimaki sayyidi, ya ƙara masa nasarori. Na ji kamar ana ko mutanen nan ko suna nadama sun ƙyale sayyidi ya fita. Kamar na an ce mai nadama suke sun ba shi ya fita. To ko me kuma na nadama uku Allah ko? To Allah ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Ce ya ce asibiti ya je kuma ga nan sai ƙara haɗa abubuwa yake. Ko wani irin abubuwa yake haɗa. Ko za su ce shine yasa ake yaƙa Isra'ila ne. Kafa su ce shine ya cinna ake yaƙa Isra'ila. Daman ita ce ta yi ko lokacin da muka kada magi. Wani daga cikin abu wai uban ya aka yi aka gane Isra'ila ce ta sa cike na wannan abun ba a ɓoye aka yi ba. Eh mana, ba a ɓoye aka yi ba. Ka gani ko? Duk komai naku a fili yake. To me na nadama ni kuwa? Dan mutum ya yi abin da Allah zai yabe shi sai ya samu damuwa? Ya fi so ya yi wanda Allah bai so? To ba mu sani ba ko da gaske ne nadama suke, amma ma da nadama ce to ba mu ga amfanin ta ba. Allah ta'ala ya bar mana abun mu a can. Akwai wasu 'yan kwanaki da aka ce su sai sun ɗiba. To amma mu dai mun fi son sai ɗan huta sosai. An lura? Ba zan gaya muku kwanakin ba, 'yan kaɗan ne amma. Amma dai ni dai ba zan ba, ni a raina ko na fi son sai ya huta. A mu da 'yan iskan nan ko mu ci ubanmu a Najeriya nan iya mu. Ba sama ba za su rikito ko me za su rikito su rikirkita, mu yanzu ba mu da damuwa. Ka gani ko? Mutum ɗin yana waje. Mu da duk mutum mutumi ne. To duk wani cin mutunci za su yi tsayi. Sai da yaban mu da mutanen nan mu ga tun suna da dama in za su ƙara dama ƙasan ne. Mu yanzu ba mu da damuwa. Duk abin da za su yi a ƙasan nan in za ta fi kwarkoti ko wannan da ake dawo fura da shi, in za ta fi waƙa wurr su yi mata duk abin da sai ga dama. Mu yanzu tsaf muke. Yawwa, duniyar ta fita, sirrin na Allah yana can aje. Shi daman shi ne mai amfani, mu duk ba mu da wani amfani. Ka gani? Dama shi ne mai amfani, saboda haka Allah ta'ala ya huta ya ƙara masa lafiya. Mu ai taki da mu wanda zai zo ya shimfiɗa ya yi duk abin da yake buƙata. Ka gani ko? To daɗa insha Allah, Allah ya ƙara datar da mu daga dagatar. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na matsin ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah sai Allah ya gama zatin sama. Na'am.
Shi wannan alama kashiful gida. Me ake nufi da shi?
Alama kashiful ghita'i, me yayi wahami?
Wahami.
Ko iya maganganun da ya kawo yaya?
Na'am.
Inda mutum bai gane turba ba. Kashiful gida haka sunansa. Kashiful gida laƙabi ne haka da ake. Kashiful gida'i. Ka gani ko? To me yayi wahami? Gitsa'i shine kaman abin da ya rufe ma ido ba ka gani. Kaman yana. Ka gani? Me yayi yana? To yana iya ido ne yake yana? Kunne yana yana, ƙwaƙwalwa tana yana. Yanzu dai kaga yanayin da Najeriya take. To duk yana ce, wannan yana ce. To kashiful gida'i yana Iran. Ko? To yana daga can duk zai dinga yaye mana ita, yana scanning ɗin kwakwalwar mu. Mu yanzu ba mu da matsala. To shine ma'ana kashiful gida. A lura to daɗa.
Sani da kalma ta kakare ta Hausa ainihin ake zuwa.
Yawwa, yau ma na zani ba, ka kai ma kashiful gida ne ana inji ba. Da kaga alhamdulillah. Da daga malam Sani sai baba, daga Hausa ta cire da yanzu zaka ji amsa. Daga malam Sani ko baba. To insha Allah ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja. To mun.